Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka, Alwilaya TV Hausa, inda muke ɗauke da ci gaban shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam daman halartowa. Akarmakala, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, insha Allahu da fatan za a kasance tare da mu tun farkon wannan shiri har ƙarshen shi domin a ji me muke ɗauke da shi a yau. Akar makalla, kasantuwar duk shirye-shiryenmu da suka gabata, kama daga juyin juya halin Imam Husaini har wannan shirin namu, kuna bayyana mana wani usulubi za ku yi amfani da shi a cikin shi wannan shirin. Shirin da ya gabata kun faɗa mana, to wannan shiri ma muna so mu ji wani usulubi za ku yi amfani da shi a cikin wannan shiri. Amma kafin ku faɗa mana usulubin da za ku yi amfani da shi, kasantuwar an samu sati 2 ba a yi shirin ba, muna so a yi mana bita a taƙaice. Bismillah kumala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, sakamakon mun kwana biyu ba mu leƙa muka ga menene yake cikin Minhaji Sunna ba, ba laifi ya zama mun yi khulasa da bita ɗin abin da ya gabata. A tashin farko, kamar yadda mun yi bayanin sunan littafin Minhajul Karama da kuma wanda ya rubuta shi, wa kazalika muka gangaro magana akan Minhajul Sunna da kuma sunan wanda ya rubuta shi. Mun ga irin rashin amana da wasu malamai suka yi, kama daga bayanin sunan Allama Hilli wanda mahaifin shi ya zana mishi ko ya raɗa misa, wa kazalika muka gangaro da cewa wasu daga cikin malaman hadda sunan littafin shi ba su kiyaye amana ba. Wannan ya sa muka shiga muƙaddima saboda mu ga akan wani asasi ne shi Allama Hilli ya rubuta littafinsa, da kuma domin ya ba mu damar fahimtar akan wani asasi ne Ibn Taimiyya ya rubuta Minhajus Sunna. Kuma wannan shine zai ba da dama domin a fahimci cewa wannan shiri din a ina, wace matsala ce zai zama cewa ya fi ba mahimmanci. Bayan mun kawo muƙaddima ɗin shi Allama Hilli ko shimfiɗar da shi Allama Hilli ya yi, muka kawo gyararrakin fuskar da Ibn Taimiyya ya yi ma Allama Hilli akan wannan muƙaddima ɗin da wannan shimfiɗa ɗin, wacce a ƙarshe muka kai ga natijar cewa ko dai bai gane abin da Allama Hilli yake nufi ba, ko kuma alhaku wal insafu bai kiyaye amana ta nakaltowa ba, bal hukunce-hukuncen da ya ɗora ma Allama Hilli sakamakon wasu zantuka da Allama Hilli ya faɗi a muƙaddimar, akwai buƙatar mu ɗaura ma Ibn Taimiyya irin waɗannan hukunce-hukuncen, domin shi ma ya faɗi irin maganar da Allama Hilli ya faɗi, ko kuma ma ya faɗi maganar da ta wuce ta Allama Wannan a dunkule abin da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi.
Hilli.
Abu ɗaya ne ya rage a cikin muƙaddima ɗin ba mu yi ishara da nuni a kai ba. Ne ishara da nunin da muka yi ya zuwa gare shi a dunkule ne, shine hadisin da Allama Hilli yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk mutumin da ya mutu bai san imamin zamaninsa ba, ya yi mutuwar jahiliya. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, mun yi ma masu kallon mu alkawari za mu tsaya a kan wannan hadisi ɗin daidai gwargwado. Kamar yadda masu kallon mu sun sani, a bahasin mu na Mahadi Almuntazar mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi.
Wannan abin da kawai ya rage a muƙaddima ba mu yi magana ba, kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala nan gaba za mu yi magana a kai.
Akan shi, na'am.
Wannan a dunkule abin da muƙaddima da shimfiɗa ɗin ta haɗa. Amma salon da za mu bi a nan, ba muna so ya zama cewa mun ɗauko Minhajul Karama kila dalla-dalla ba. Wato ba Kalima kalima, ko mu ce abin nan mu bi shi a tsarin yadda marubucin littafin ya rubuta ba.
Kalima, kalima.
Sannan mu ɗauko abin da Ibn Taimiyya ya mishi gyaran fuska mu yi magana a kai ba. Daga cikin abin da ba zai ba mu damar mu yi haka ba, akwai ci gaba na bahasi a duniyar karatu, wanda yanda shi Ibn Taimiyya ya yi ma'allama Hilli gyaran fuska a wannan zamani ɗin, mutum yana so ya ɗora shi a mizani, ya saba ma ka'idar karatu ya zuba shi yanda ya zuba, musamman da ya zama ya cakuɗa matsaloli da yawa a guri ɗaya. Yana magana wani lokaci akan wani abu, sai kaga ya faɗa akan maganar Imam Mahdi alaihi salam. Daga nan ya faɗa wata matsala. Saboda haka a daidai da ma'aunai na bincike da suka dace da wannan zamanin, mutum ya bi wannan abin tiryan baya, abin nan ɗaya bayan ɗaya, a shi yanda ya tsara shi, zai zama ya rinka yi gaba yana dawowa baya.
Tiryan, tiryan,
Saboda haka salo na wannan zamanin yana hukunta cewa duk wani abu da Ibn Taimiyya ya faɗi akan matsala ɗaya, mu tattara shi guri ɗaya. Sai ya zama cewa in za a yi mishi naƙadi, sai mu yi mishi naƙadi alhali mun tattara duk abin da ya faɗi akan wannan matsala ɗin guri ɗaya.
Wato inda yake maganan Imamu Mahadi, za a tattaro shi gaba ɗaya a yi maganan Imamu Mahadi.
A yi magana Imam Mahadi.
Inda yake maganan wani aƙida na Shi'a wanda ba Imamu Mahadi ba, shi ma a ɗauko shi daidai.
Guri ɗaya, me ya faɗi a nan mu yi magana akan wannan asasin. Za mu kasa bahasin ne akan asasin muhimman matsalolin da ya faɗi. Mahangar shi akan Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, mahangar shi akan Imam Ali alaihi salam, Sayyida Fatima, Imam Hassan, Imam Husaini alaihi salam.
Salamu
Haka za mu gangaro dukan a'imma, sannan mu ɗauko me mahangar shi akan imamanci ko kuma khalifanci, me dalilan da yake gani su suka tabbatar da khalifanci, yayi ta'amuli da falalolin Imam Ali alaihi salam, maganar da akan uwar muminai Aisha, da duk wani abu da yake da wata matsala da take muhimmiya, Kama daga ra'ayin shi akan 'yan Shi'a makaryata ne, sun yi kama da Yahuda, duk wani abu da yake muhimmi, za mu yi ƙoƙari ne kowace matsala mu tattara ta a guri ɗaya mu yi magana a kanta.
Wadda take da gayan muhimmanci.
Idan ya faɗi ta a farkon littafi, a ƙarshen littafi ya maimaita ta, za mu ɗauko wannan abin da ya faɗi a ƙarshen littafi mu dawo da shi
farko domin a haɗa su gaba ɗaya.
Haɗa su guri ɗaya, sai ya zama mun kammala ra'ayin shi a Minhajus Sunna akan wannan qadiyya ɗin. Wannan abu na farko. Abu na biyu, kafin mu faɗi abin da ya faɗi, za mu yi ƙoƙari mu faɗi shi menene Allama Hilli ya faɗi a matsayin ra'ayin 'yan Shi'a. Bayan mun karanta shi abin da ya faɗi a matsayin ra'ayin 'yan Shi'a, sannan mu kawo gyaran fuskan da shi Ibn Taymiyya ya yi masa.
Ibn Taymiyyah.
Amma Allama Hilli a cikin littafin, bayan ya faɗi ra'ayin Shi'a, yakan ce ga ra'ayin Ahlus Sunna. Wannan fil amil agalab mu yanzu ba ma da wani business da menene ra'ayin Ahlus Sunna. Abubuwan da Allama Hilli ya nakalto, a ina ya ɗauko su, daidai gwargwado guraren da babu darura mu yi ishara ga wannan, ba za mu yi ishara ya zuwa ga wannan ba. Amma me ya faɗi ne mahangar Ahlul Baiti ko makaranta Ahlul Baiti alaihi musallam, mai gyaran fuskar da Ibn Taymiyya ya mishi, mu kuma wace irin mulahaza da gyaran fuska za mu yi ma maganar Ibn Taymiyya? Saboda haka a dunkule salon da za mu bi, na farko za mu tattara abubuwan da ya faɗi a guri ɗaya. Wannan kuma ba iya Minhaji Sunna ba, in a wasu littattafan shi ya yi magana akan wannan mas'ala ɗin wanda zai taimaka muna, za mu ɗauko wannan maganar mu haɗa su saboda mu karɓi kyakkyawan natija da mahangar shi akan wannan Mas'ala ɗin.
Natija,
Kaga wannan zai zama manhaji na farko. Mun faɗi kafin mu kawo ra'ayin shi, za mu kawo mai Allama Hilli Bayan idan Allama Hilli ya yi magana a wannan matsala ɗin, idan kuma gurin in ƙila wa ƙala ɗin shi ne ya zo da ita, kaga ba buƙatar mu kawo mai Allama Hilli ya faɗi, saboda a gurin ƙila in ƙila wa ƙala ne ya kawo
ya faɗa, na'am. To shi wannan shi ya ƙirƙiri kenan magana.
Wannan a dunkule. So saboda haka wannan a dunkule, Malam Mustapha, za mu iya cewa salon da za mu bi kenan. Na farko za mu kawo abin da Allama Hilli ya faɗi in yayi magana akan mas'ala ɗin. Na biyu za mu kawo gyaran fuskan da Ibn Taymiyya ya yi. Na uku za mu zo mu yi ma abin da shi Ibn Taymiyyan ya faɗi gyaran fuska. Amma kamar yadda muka faɗi, abin da ya faɗi a kowace mas'ala za mu iya ƙoƙari mu tattara shi guri ɗaya a bisa la'akari da yanayi na wannan shiri ɗin. Musamman ya zama cewa za mu yi komai dalla-dalla mufassalan, wannan yana da buƙatar mu ja lokaci mai yawan gaske muna wannan ba'asin, wanda za mu yi iya ƙoƙari mu taƙaita ga abin da zai bayyanar da saƙon da muke so mu isar akan wannan shiri ɗin. Wannan a dunkule a taƙaice salon da za mu bi a wannan bahasi ɗin, Malam Mustapha.
To muna fatan Allah Ta'ala ya ba mu damar kammala wannan bahasi. To akar makalla, kasantuwar masu kallo suna kira kuma waɗansu suna iya su yi ishkali. To su kuma a lokacin da mutum ya kira shi kuma yana so shi gyaran fuska ga abin da malam ya faɗi, shi kuma ya mai kira ya kamata ya yi amfani da nashi usulubi?
Wallahi malam duk matuƙar zai yi kawo abin da ya faɗi ya tabbatar da dalili da
Na'am, wato ya zamanto da hujja zai yi.
Amma ya zo ya saki magana a saman iska, wannan zamanin shi ya wuce, Malam Mustapha. Ba na tsammanin kuma akwai wanda zai kira da sunan karatu wai a wannan zaure din ya saki magana a saman iska.
Babu dalili.
Wa illa in ya saki, kafin ya aje talfan din shi za mu dawo da shi, Malam Mustapha.
To insha Allah muna godiya sosai. To insha Allah akar maka yanzu dai za mu fara leƙa Minhajin Sunna. Kamar yadda muka ce dai shirin namu mu leƙa mu gani ne. Muna so mu leƙa a Minhajin Sunna mu ga ya Ibnu Taymiyya ya yi mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To Malam Mustapha, a bisa ka'ida musamman na waɗanda suka san me yake cikin Minhajus Sunna, za su ce wala Allah ba mu yi magana akan abin da ya shafi tauhidi ba da mahangar Ibn Taymiyya akan abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan akwai dalilin da ya sa muka tsallake bahasi akan tauhidi da Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan Sheikh Ibrahim Abu Aqil ya yi bahasi a shekarun baya akan abin da ya shafi shirin Ingantacciyar hanya Ibn tauhidi a mahangar Ibn Taymiyya, wanda daidai gwargwado ya yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, kuma fi'ilan yanzu yana wani bahasi mai faɗi akan abin da ya shafi tauhidin salafiyya, wanda insha Allah subhanahu wa ta'ala sabon shiri ne nan gaba masu kallon mu za su gan shi ya bayyana.
Tauhidi.
Wannan saboda haka ba buƙatar abubuwan da ya zama cewa ya yi bahasi a kai kuma yanzu zai faɗaɗa bahasi ya zama cewa mu a nan mun yi ishara da nuni ya zuwa gare su. So mai neman tauhidi mahangar Ibn Taymiyya akan tauhidi da iskalat ɗin ya jira wannan shiri ɗin, insha Allah Sheikh Ibrahim zai warware mishi wannan iskaliyar da take da alaƙa da tauhidi.
Shi jira kenan.
Amma mahangar Ibn Taymiyya akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'al asafi shadid ba mu cika baki ba. Muka ce Ibn Taymiyya ya zo ya assasa sauke karama da muƙamin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin littafin shi Minhaji Sunna da sauran littafan shi. Wannan kuma akan sauke karama da muƙamin manzon Allah wanda Ibn Taymiyya ya assasa, ya zama cewa makarantar salafiya ta zo ta hau a kai. Ba kawai sun hau abin da Ibn Taymiyya ba, har abin da Ibn Taymiyya ya kasa faɗa, a hankali a hankali suka zo suka faɗi abin da in ka kalli zantakan Ibn Taymiyya za ka tara shi bai faɗi wannan
Duk da jur'an da gare shi akan ya faɗi abin da ya ga daman faɗi, Amma sai zamanto bai iya faɗi ne ba a wancan zamani.
Sosai, a wancan lokacin abubuwan da ya faɗi, za ka tarar da malaman salafiyan yanzu akan manzan Allah sun faɗi abubuwan da in ka ɗauki lintukan Ibn Taimiyya za ka ga shi yana tabbatar da waɗannan. Wannan kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala ba da'awa muka yi wacce babu dalili ba. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu zo mu tabbatar. Amma wala Allah, kamar yadda shi kanshi Ibn Taimiyya ya yi iskaliya din cewa wasu abubuwan da Allama Hilli ya faɗi akan tauhidi da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba su da wani alaƙa da bahasin imamanci. Wannan Ibn Taimiyya ya yi ishara ya zuwa ga wannan. Wala Allah wani ya ce, me yasa ku kuna bahasi, ya rubuta littafin shi akan imamanci ne, me yasa za ku fara da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Wanda duk mutumin da ya san meye ma'anar imamanci a makaranta Ahlul Baiti, matuƙar tauhidin shi yana da iskaliya, girmama Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da matsala, bayan da za a iya gane imamanci. Akwai buƙatar mu san Allah, sannan mu san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan mu gane imamanci. Duk mutumin da ya zama mahangar shi akan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da mushkila, bayan da za a yi ya fahimci imamanci yadda ya kamata. Saboda imamanci ci gaban aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Kana da buƙatar, in kana so ka san imamanci, akwai buƙatar ka san wane ne Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A lokacin da ka san manzon Allah, sai aka ce ma yanzu wane ya zauna kujeran manzon Allah, so za ka iya hukunci. Ka ce, eh to wane me yasa ya zauna kan kujeran manzon Allah?
Saboda kaza.
Wane saboda kaza. Amma matuƙar baka san manzon Allah ba, so za a iya zuwa a ce ma Yazidu ma khalifan manzon Allah ne.
Kuma sai mutum ya
Sai mutum ya yarda. Kuma wannan yana daga cikin mushkila ta asasi da wasu malamai suka faɗa, ba su san Alkhatam ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam sani na haƙiƙa ne.
Sanin gaskiya.
Shi yasa kowane mutum za su iya ɗora shi akan kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sawa'un gudanarwa ne ko bayanin addini ne da duk wasu abubuwa da suke da alaka da wannan. Wannan yana cikin abin da ya sa shi Allama Hilli ya ga lazimi ne ya fara wannan mukaddima din.
Na'am, tunda kamar shine asali.
Dole ne mana. Dole ne mutum ya san imamanci daga ina ya gangaro. Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana wakilta Allah subhanahu wa ta'ala. Khalifatullahi ne a doron ƙasa. Shi kuma imami yana wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Kaga akwai buƙatar mutum ya san Allah, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan ya iya gane wane ne imami. Wannan yana daga cikin abin da yasa za mu fara da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan duk wani abu da za mu faɗi a nan gaba akan imamanci, matuƙar ba mu gane wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, zai zama wannan abin baya da kima. Dalili na biyu da yasa akwai buƙatar mu yi bahasi shine ma'al asafi shadidi, yanda al'umman mu suka waye gari ba su san Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam sani na haƙiƙa ba. Zaka je ka ce ma mutum kana son manzon Allah, zai gaya ma yana son manzon Allah, amma a lokaci ɗaya yana ba manzon Allah karama da daraja, a lokaci ɗaya kuma yana jingina ma manzon Allah abin da yake sauke ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam karama da daraja.
kima da daraja,
Sai ta wayi gari a cikin al'umma kuma wannan aƙidar da Ibn Taymiyyah ya assasa, zaka iya faɗi akan komai akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka zauna lafiya. Amma ka taɓa wani da yake da alaka da manzon Allah, zaka ga ana neman sama menene?
Ta faɗo. Na'am.
Bal ma aka wayi gari an fifita wasu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Duk da cewa su waɗannan mutanen sun samu darajar ne alfarman manzon Allah.
Samu abin da suka samu ne alfarman manzon Allah. Ka ce sun yi kuskure, a fitar da kai addinin musulunci, amma za ka iya cewa manzon Allah ya kuskure ka zauna lafiya. Bal ma ba wai manzon Allah ya kuskure ba, manzon Allah ya yi kuskuren da su suka gyara ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tashin farko wannan yasa ka'ida akwai buƙatar al'umma su san cewa manzon Allah, ma'asumantakar manzon Allah iya ina ne. Manzon Allah ma'asumi ne ko ba ma'asumi ba ne? Wannan tashin farko.
Isma, zaman manzan Allah ma'asumi wanda baya kuskure, iya ina ne manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ma'asumi? Wannan shine zai ƙara nuna mana daraja ɗin alkhatam da kuma kima ɗin yanzu in ya tabbata manzan Allah ya ce.
Na'am, sanda muka san ga inda manzon Allah bai kuskure.
Bai kuskure. Wannan zai ba mu dama gurin gano wane ne alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Bari mu fara mai Allama Hilli ya faɗi akan wannan a cikin Minhajul Karama. Ko haska mu na ibarashi. Gashi nan da bulan rubutu, yake cewa wa annahu ra'ufun bil ibad yaf'alu bihim ma huwa al aslahu lahum wal anfa. Wa annahu ta'ala kallafahum takhyiran la ijbaran. Wa wa'adahum bis thawab. Wa tawa'adahum bil iqab ala lisani anbiya'ihi wa rusulihi al ma'sumin بحيث لا يجوز عليهم الخطأ ولا النسيان ولا المعاصي وإلا لم يبقى وثوق بأقوالهم فتنتفي فائدة البعثة.
البعثة.
Allama Hilli yake cewa makaranta Ahlul Baiti alaihi salam sun yi imani, yana magana aƙidar su akan Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa Allah yana ra'ufun ne, mai jin kai ne ga bayi. Yana aikata duk abin da kaga Allah ya yi shine abin da ya fi kyau, ya fi dacewa, kuma shi ya fi amfani ga bayi ɗin. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura musu nauyi ne akan ya ba su zaɓi, su zaɓi hanyar daidai ko su zaɓi hanyar bata. Ya ce mu ba mu yi imani da cewa Allah yana cilasta ma abu ba, a ce haka Allah ya kaddara, dan adam ko ya so ko bai so ba sai ya auku. Ya ce la la la, mu abin da muka yi imani da shi, Allah ya ba dan adam zaɓi ya aikata abu. Wannan ba bahasi na a tauhidi ba. Ya ce ya yi musu alkawarin lada kuma ya yi musu ƙyace ɗin ukuba. Ta wace hanya? Wannan za mu zo maganar bahasin mu. Ya ce ta hanyar annabawa da manzanni. Me ya sifar annabawan? Ya ce al-ma'asumin, masumai ne dukan annabawa.
Dukan annabawa.
Ya ce wa ma'asumantakar annabawa me kake nufi? Ya ce na farko ba sa kuskure, ba sa mantuwa, ba sa aikata sabo. Ya ce matuƙar aka ce annabi, ko ba alkhatam ba, kowane irin annabi ne, yana kuskure, yana mantuwa, yana aikata sabo, wannan yana nuna cewa mutane ba za su samu siƙa da aminci da zancen shi ba, saboda zai iya yiwuwa a gurin wannan zancen ya faɗi Kuskure.
kuskure.
Zai iya yiwuwa ya manta.
Ya manta abin da aka faɗa mai,
Zai iya yiwuwa ya yi kaza. Ya ce saboda haka zai zama fa'idar aiko shi a matsayin annabi takawar. Wannan abu na farko da shi Allama Hilli ya faɗi. A haska muna littafin Minhajul Karama fi Ma'rifatul Imama, marubucin littafin Alhassan ibn Yusuf ibn Mutahhar Alhilli. Ta hakikin Ustaz Abdulrahim Mubarak ne, a idadi ne na Markaz al-Abhath al-Aqaidiyya, shafi na 31. Wannan kaga ibarar farko da shi Allama Hilli ya faɗi, mahangar mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dukkan annabawa, za mu zo mu yi ƙarin bayani, shine cewa bayan da za a yi su yi kuskure, bayan da za a yi su yi mantuwa, bayan da za a yi zunubi, su saba ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Su saba ma Allah.
Wannan guri na farko da Allama Hilli ya yi ishara, wala Allah wani zai ce to iya ina? Bayan Allah ya aiko su ko kafin Allah ya aiko su ko dukkan rayuwarsu?
Aiko su.
Za a haska mana ibarar shi ta biyu ya bayyana muna. Ga ta nan da bulan rubutu, yake cewa wa annal anbiya'a ma'asumuna anil khata'i was-sahwi wal ma'asiya sagiriha wa kabiriha min awwal al-umr ila akhirih wa illa lam yabqa wuthuq bima yuballighunahu fa intafat fa'idatul bi'tha wa lazima tanfiru anhum. Allama Hilli yake cewa abinda muka yi imani da shi cewa annabawa ma'asumai ne, ba sa kuskure. Kaga yanzu ya kara da sahu, ko rakam nawa annabi baya yi, kuma baya mantuwa, baya sabo. Saban nan ƙarami ne ko babba, mu ba mu yarda annabi yana yin wannan ba. Yace kuma ba wai sai bayan Allah ya shekara lokacin da Allah ya aiko shi ba, lala, tun da ya shigo duniyan nan har ya zuwa ƙarshen rayuwar shi zai zama baya yin waɗannan abubuwa ɗin. Ya ce in ba haka ba zai zama abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai isar zai zama cewa an rasa Aminci a kan shi kowane irin annabi, bal ma za a iya goranta mishi cewa ba kai ne kai kaza ba a shekaru kaza, yanzu ka zo ka ce kaza ne, can wancan lokacin da kai duk Allah bai aiko ka ba. Yake cewa zai zama fa'idar aiko annabi, tunda ana son mutane su riƙe shi abin koyi ne. Matuƙar ya zama yana yin waɗannan abubuwa ɗin, a sanya shi ya zama abin koyin su bai da ma'ana. Sannan kuma zai janyo mutane su nisanci annabin. In ya zama wani lokaci zai yi abu, a ce ya aka yi kai kaza, ya ce ai na manta. In aka yi kai kaza, ya ce ai rafkan kuskure ne. Idan ya zo da daidai din ya ce daidai ne, za su iya cewa wannan ma zai iya yana daga cikin guraren da yake mantawa. Zai iya yiwa yana daga ciki, zai iya yiwa shi a nan ya manta. Ya saboda haka zai janyo in yana waɗannan abubuwan ya zama cewa mutane sun nisanci wannan annabi din. Wannan abin da shi al'allama Hilli ya faɗi, a haska muna sunan littafin shi Minhajul Karama fi Ma'arifatul Imama, a shafi na 37. Wannan a dunkule, Malam Mustapha, abubuwan da shi al'allama Hilli ya yi ishara da nuni ya zuwa gare su. Bari mu zo in yi bayani me Allama Hilli yake so ya faɗi a nan. Zaman manzan Allah ma'asumi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasu kashi huɗu.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Na farko, akwai zaman shi ma'asumi a lokacin da yake karɓa daga Allah. Cewa duk abin da Allah ya bashi 100% yanda Allah ya bashi
haka yake karɓar shi.
Ba inda za a yi manzan Allah ya kuskure ko ya mantuwa ko ya rabkantuwa. Wannan na farko. Na biyu, yanda ya karɓo shi daga Allah haka zai kiyaye shi a zuciyar shi, ba daɗi ba ƙari ba kuskure. Na uku, haka yanda ya kiyaye shi haka zai isar ma mutane da shi. Wannan shine muke cewa manzon Allah sallallahu
alaihi wa alihi wa sallam.
Ma'asumi ne a gurin isar da saƙo. Wato isar da saƙo, a gurin isar da saƙo yana da kashi uku. Ya karɓa daga Allah ko daga Jibril yanda abin yake, ya kiyaye shi a zuciyar shi yanda aka bashi, ya isar da shi yanda aka bashi. Wannan manzon Allah ma'asumi ne a gurin isar da saƙo. Shine abin da muke kira manzon Allah ma'asumi a gurin isar da saƙo. Abu na biyu, zaman shi ma'asumi na biyu, bayan da za a yi a gurin zunubi babba ne ƙarami ne ya gangaro daga manzon Allah
ko ƙarami sallallahu ta'ala alaihi wa alihi
kafin aiko manzon Allah din da bayan aiko shi. Wannan zaman shi ma'asumi na biyu. Zaman shi ma'asumi na uku, bayan da za a yi a gurin aikata addinin musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi kuskure. Wannan zaman shi ma'asumi na uku. Ma'asumi na huɗu, ba wai kawai a gurin aikata addinin ba, har a gurin abin da ya shafi rayuwa ta yau da manzon Allah baya kuskure.
Ta yau da mu'amalan shi da kowa na
Kasan wani lokaci mutum zai iya zuwa a bisa kuskure ya sa takalmin hagu dama, ya sa dama a hagu.
Dama,
Mu ba mu yarda manzon Allah zai iya haka ba. Bayan da za a yi manzon Allah ya zo sa takalmi wai ya ɗauki na hagu ya sa shi a dama, ya sa na hagu a dama. Bayan da za a yi mutum yana daga nesa, komai nisan shi, in ka tambayi manzon Allah wane ne wancan, wai ya yi kuskure a gurin faɗin shi.
Na'am, ya ce yalla wane ne.
Yalla wane ne, la la la, yana cewa wane ne, kada'an wane ne.
Wane ne, na'am.
Wannan shine ma'asumantakar da muka yi imani daga alkhatam.
Na'am, waton isma huɗu.
Duka mato ma'asumi ne a sake mutlaƙan, ba wani abu. Manzon Allah ba zai yi magana ba yi kuskure. Ba zai faɗi magana akan san rai ba. Ba zai yi aiki ya yi kuskure ba. Duk abin da ya faɗi ya aikata, sawa'un a addini ne ko a al'ada ne ko a menene, wannan sunan shi ya dace da wahayi, sunan shi ya dace da abin da yake alakul mahfuz.
Daidai ne.
Dan Allah dan Annabi, idan mutum ya yarda cewa manzan Allah haka yake, kuma za mu tabbatar. Dan Allah, zai yi manzan Allah a ce ya tsine ma wani a bisa kuskure?
Ba zai yi ba.
Zai yi wani ya zo manzan Allah ya ce manzan Allah ya ake shuka dabino ko wani abu, manzan Allah ya kuskure?
Ba zai yi ba.
Zai yi a ce manzan Allah ya yi kaza amma sahabi wane ya gyara ma manzan Allah kuskuren shi?
Ba zai
Zai yi manzan Allah ya faɗi wani abu wanda ba daidai ba?
Ba zai yi ba.
Allama Hilli yake cewa annabin da muka yi imani da shi shine wannan. Maganar manzan Allah ya yi sallah, ya yi rabkanuwa, ya koya kable da ba a mu ba mu yarda Manzan Allah zai yi haka ba.
Da ita.
Kowa ya ruwaici hadisin.
Illa me dalilin mu za mu tabbatar. Inna Allaha
ma'as sabirin. To akramakallah, muna godiya sosai. Da yake mun kai gaba na farko, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu so sai a dora daga inda aka tsaya.
Insha Allah, Malam Mustafa.
To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, kamar yadda dai aka saba, nan ne lokaci ya mana halin shi, za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo malam insha Allah zai dora daga inda ya tsaya, sai a kasance tare da mu.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Haƙƙi a baiwa mai shi shine rabauta. Don cinye haƙƙin wani baya sa wadata. Ko ka wadata a ƙiyama ka talauta. Balle haƙin ‘yar manzo Zahra ubinta, wacce idan ta fusata Allah na fusata, Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, kafin mu je hutu kuna muna magana ne akan ismar manzon Allah a makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, isma ce sake ba kaidi. Na'am, to insha Allah muna so sai ku dora daga inda kuka tsaya.
Malam Mustapha, wani abu da za mu ƙara.
Na'am.
Da muka ce annabawa ma'asumai ne, ba wai muna nufin ma'asumantakar su ƙarfinta iri ɗaya da ta Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, kalla.
Na'am.
Idan muka kaddara ma'asumantaka da wannan ma'anar da muka faɗi, tana da daraja 100 To Alkhatam shine ƙololuwa.
bisa 100. Na'am.
Kaga mu amma mun yi imani da cewa Imam Ali alaihi salam ma'asumi ne.
Ma'asumi ne.
Amma ba muna nufin ma'asumantakar shi irin ta Alkhatam ba ne. Kalla, ta Alkhatam ta wuce tashi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa Tabbas.
Illa me dalilin mu?
Shi ma zai zo.
Allaha
Ma'asabiri. Na'am.
Wannan shine, wannan yasa kuma mu in ya tabbata manzan Allah ya faɗi, so duk wani tawili da gyaran fuska da wani kwane-kwane za a yi, mu ba mu yarda a yi ba.
Na'am.
Manzan Allah ya ce a yi, a yi kawai.
Na'am.
Amma ba wani maganar wane ya ga akwai maslaha kaza, wane yana ganin ba haka ba. Mu wane yana gani a nan gurin za mu lissafa wane ya saba ma manzan Allah ne.
Saba ma kuma manzan Allah saba ma Allah ne.
Shiga gaban Allah subhanahu, Allah yana cewa Alkur'ani, kada ku shiga gaban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi.
Me yasa? Saboda manzan Allah mu a itikadin mu ma'asumi ne a sake.
Na'am. Na'am.
Bayan da za a yi wanda yake da wannan mukamin na ma'asumantaka a sake, wai ya zo ya ce a yi wani abu, ko ku bani kaza, ko ku yi kaza, ko ku riƙe wane, wai a zo ana yi muna tawili, in ku riƙe wane ma za ku iya tsira. Mu ba mu yarda da wannan ba. Kawai manzan Allah ya ce a yi ko bai ce ba?
Na'am.
Me yasa ba a yi ba? Manzan Allah ya ce a riƙe ko bai ce ba? Me yasa ba a riƙe ba?
Na'am.
Amma magana tawili, a shiga kwana, a yi dama, a yi hagu, mu manzan Allah da muka yi imani da shi baya karɓar irin wannan tawili din.
Na'am.
Kuma ba wani mutum da maganar shi ko aikin shi yake gaban aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Wasallam.
Ko maganar manzan Allah, ko wane ne ya shiga gaban Alkhatam, za mu ce anan yayi kuskure. Ba wani kuskure ma, ba wani kame kame, ba wani kwana, malam, kawai anan ya saba ma manzan Allah, kuma ba za mu bi shi ba.
Na'am.
Wannan mu abin da muka yi imani da shi. Wannan yasa akwai buƙatar su Ibn Taymiyya su sauke manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan wannan mukamin. Wa illa matuƙar suka yarda manzon Allah yana da wannan mukamin, akwai abubuwa da yawa da aƙidar su sun yi imani da su, akwai buƙatar su yi ma waɗannan magabatan gyaran fuska. Saboda manzon Allah ya yi dama, wala Allah wani sahabin ma in ka bi hadisai sai ka tarar da guri 100, ba mu balaga, ba dan muna, ba wai muna so mu fasa kwai bane, amma lokacin shi in yayi za mu faɗi.
Su kuma
Aka iya kirgawa guri 100 manzon Allah ya dama ya hagu.
Na'am.
Me yasa za a zo a yi mishi ta a yi taujishin aikin shi? Da wani dalili, Malam Mustafa?
Tun da gashi har ya kai yana saba ma manzon Allah.
Manzon Allah ya yi dama ya yi hagu, kawai lokacin da ya hagu mu bar shi ya tafi hagun shi, mu yi dama mana.
Na'am, tunda manzon Allah aka ce mu bi ba shi ba.
Manzan Allah mu yana da ma'asumantaka a gurin mu irin wannan. 'Yan uwa masu kallon mu su yi haƙuri. Ana magana alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, ba a ganin kowa.
Sallallahu ta'ala alaihi
Idan kaga ana magana wani, to an kiyaye karama alkhatam
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan yasa akwai buƙatar lalle su sauke ma manzan Allah karamar shi da wannan mukamin nashi, su mai da shi ko da baya sabo a iya wasu gurare ne mahadudai. Wa illa in suka yarda da wannan abin da muka faɗi, akwai aƙidu masu yawan gaske da akwai buƙatar a ajiye su, Malam Mustapha.
da za su ruguje.
Wannan kuma shi ya samu muka ajiye su. Amma me Ibn Taymiyya ya ce? Ko haska mana ibarar shi. Yanzu zai fara wa Allama Hilli raddi cewa ya zaka ce manzon annabawa ma'asumai ne har da manzon Allah? La la la, wannan ismar da ka ba su mu ba mu yarda da ita ba. Akwai guraren da suna saba ma Allah. Ko haska mana ibarar shi. Gashi nan da jan rubutu yake cewa fa innahum, sadara ta uku, fa innahum, yake cewa fa innahum muttafiquna ala anna al-anbiya'a ma'sumuna fi ma yuballighunahu 'an Allah ta'ala.
Ala, na'am.
Wa hadha huwa maqsud ar-risala. Fa inna ar-rasula huwa alladhi yuballighu 'an Allah amrahu wa nahyahu wa khabarahu. وهم معصومون في تبليغ الرسالة باتفاق المسلمين. إن زي أحسكا منا. بحيث لا يجوز أن يستقر في ذلك شيء من الخطأ. وتنازعوا هل يجوز أن يسبق على لسانه ما يستدركه الله تعالى ويبينه له بحيث لا يقره على الخطأ. كما نقل أنه إن زي أحسكا منا ألقي على لسانه صلى الله عليه وسلم تلك الغرانيق العلا وإن شفاعتهن لترتجى. ثم إن الله تعالى نسخ ما ألقاه الشيطان وأحكم آياته، فمنهم من لم يجوز ذلك ومنهم من جوزه إذ لا محظور فيه. فإن الله تعالى ينسخ ما يلقي الشيطان ويحكم الله آياته والله عليم حكيم. Ibn Taymiyya ya ce fa innahum, yanzu kaga Ibn Taymiyya yana so ya faɗi me ra'ayin ahlus sunna. Yanda ya ce fa innahum, haƙiƙa su ahlus sunna sun yi ittifaki akan cewa annabawa ma'asumai ne, amma a iya lokacin da suke isar da saƙo. A lokacin da za su karɓo daga Allah, zai karɓo daga Allah, annabi har da alkhatam baya kuskure. A lokacin da zai kiyaye a cikin zuciyar shi baya kuskure. A lokacin da zai isar baya kuskure. Amma magana annabi baya zunubi, maganar annabi baya kuskure a gurin aikata ibada, maganar annabi baya mantuwa.
Baya mantuwa.
Wannan wani abu ne da bai tabbata ba. Bal zai kara ya ce saboda haka abin da ake nufi da manzantaka shine wannan. Annabi ba wani abu ba ne face ya karɓo ma daga Allah daidai ya kawo ma inda ya karɓo. Wassalamu alaikum, aikin shi ya kare. A gurin aiki yayi daidai bai yi daidai ba, wannan ba matsala ba ne. Me yasa? Saboda a nan in manzan Allah ya ce wani kaza ne, su ce ai nan manzan Allah ya yi kuskure ma. Ta manzan Allah ya ce ai a nan ba ma'asumi ba ne, iya ya karɓo mana ya kawo mana ne Saboda haka zai iya zunubi, zai iya kuskure, sahabi wane ya gyara mishi.
Nan ne yake ma'asumi, na'am.
Zai iya cewa ba ne sahabi wane ya ce ku ƙyale shi kar ku bashi. Zai iya cewa ku yi kaza, ya ce ba za mu yi ba, wallahi manzon Allah da ba ai ba da ya fi dacewa. Zai ce ku yi sulhu, wani ya ce me yasa za mu yi sulhu, ba muna akan gaskiya ba ne?
Ba mu ne, ba
ba mu ne kaza ba. Ce wallahi ko wallahi haka ne fa, ya kamata a duba. Me yasa? Saboda zai iya kuskure nan. Bal ya ce saboda haka wannan annabtaka ba wani abu ba ne face ya gaya mana umarnin Allah da hanin Allah da saƙon Allah. Amma a gurin aiki ya yi daidai bai yi daidai ba, wannan mu muhim, zai iya yiwa ya kuskure. Ya ce saboda haka annaba ma'asumai ne a gurin isar da saƙo. Wannan dukkan al'ummar musulmi sun yi ittifaqi. Kuma bayan da za a yi annabi a gurin wannan ya tabbata akan kuskure. Me yake so ya ce? Yana so ya ce har a gurin karɓa saƙon zai iya kuskure a farkon al'amari, amma daga baya Allah ya gyara.
To fa.
Kaga ba wai kawai a nan ma zai iya kuskure, illa bai tabbata akan kuskuren, Allah yana gyarawa. Ya ce wata nazau malamai sun yi jayayya cewa ya inganta wani abu ya zo a halshen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ba shi Allah yake so ya faɗi ba, daga baya sai Allah ya ce wannan abin da ka faɗi ba ba shi nake so ba fa, gyara shi ga daidai. Ya ce ta yaya? Amma ta yanda ba za mu ce ya wanzu akan kuskure ba, amma dai ya faɗi kuskuren.
Kuskuren da ya faru, na'am.
Ya ce kamar yaya? Ya ce kama nukila, kamar yadda aka nakalta cewa shedan ya shiga a lokacin da ake ma manzan Allah wahayi, ya sa shi ya karanta ayoyin da Allah bai saukar ba. Su ne menene? Tilkal garani qul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Aka ce waɗannan shedan ya sa manzan Allah ya karanta su a matsayin ayoyin Alqur'ani, mutanen Makka suka rinka jin daɗi, yana yaban menene? Sulata da Uzza.
Tofa.
Ya ce summa, sannan hakika Allah subhanahu wa ta'ala zai shafe wannan abin da shaidan ya jefa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya daidaita ayyutun shi. Kaga a farkon al'amari manzon Allah zai iya ma kuskure har a gurin faɗin wahayi. Illa kawai Allah ba zai bari wannan kuskuren ya tabbata ba, zai zo ya gyara. Ya ce fa minhum, daga cikin malaman sunna akwai waɗanda suka ce lalle ba zai yi manzon Allah ya haka ba. Ya ce wa minhum man jawwaza, akwai waɗanda suka ce zai yi. Ibn Taymiyya, me dalilin ka na ra'ayinsu da kace shi ne? Ya ce islam hazura fihi, me matsala a cikin manzon Allah ya haka? Ya zo ya faɗi abin da ba shi Allah ya faɗi ga daga baya Allah ya gyara mishi. Ya ce ba wani matsala a ciki, saboda Allah zai shafe wannan abin da shi dan ya faɗi, ya inganta ayoyin shi. Wallahu alimun hakim, kuma Allah alimun ne hakimun ne malam. Me matsala? Daga nan ya kawo ta aya Alqur'ani ya karanta ta babgaiya a matsayin dalili, lalle zai iya yiwa. Dan Allah dan Annabi, wanda ya yarda da manzan Allah a haka, za ka haɗa shi da manzan Allah da muka faɗi?
San ba ɗaya ba ne.
A ina ya faɗi?
Na'am.
Wannan manzan Allah Ibn Taymiyya kenan. Abdu haska muna sunan littafin Minhaj Sunna Annabawiyya fi naqd kalam Shi'a al-Qadariyya, marubucin littafin Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya al-Harrani Abul Abbas, bugun Mu'assasatul Qurtuba ne shekara ta 1406, bugu na farko ta hakikin Dr. Muhammad Rashad Salim, juz'i na farko shafi na 338. Wannan ga mai mujalladi 8. Mai mujalladi 4 mun yi amfani da bugun Saudiya ne, Darul Fadila, shekara ta 1424, ta hakikin da shi Dr. Muhammad Rashad Salim, juz'i na farko shafi na 294.
Na'am.
Wannan kaga tashin farko. Ibn Taymiyya ya gaya mana iya ina ne manzon Allah yake ma'asumi, shine a karɓa saƙo, shi ma a karɓa saƙon shedan zai iya sa shi ya faɗi ba daidai ba, illa kawai daga baya Allah zai gyara.
Akwai yana iya Gyara mishi, na'am.
Yanzu dan Allah dan Annabi, muka ce wani sahabi ya aikata kabira, ya yi zunubi maulana, ko ɗan ƙaramin zunubi ne, wa illa ƙaramin zunubi da babban zunubi a gurin Allah ba su da bambanci, duka Allah ake saba.
Bayan kuma ya shigo musulunci.
Da kaɗai ne. Muka zo muka ce sahabi wane ya yi zunubi, yanzu za ka ga an ce waɗannan 'yan Shi'a kafirai sun ci mutuncin wani.
Na'am, sun ci mutuncin wani.
Amma Ibn Taymiyya ya ce manzon Allah zai iya yin zunubi, zai iya yi, ba wai zai iya yi ba, bal ma yana yi.
bal ma
Malam, ku haska muna ibarar shi.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce kai wannan istinbati, haska muna ibara, gashi nan da rubutu, ya ce wal anbiya'u salawatullahi alaihim wa salamuhu kanu la yu'akhiruna at-taubata bal yusari'una ilaiha wa yusabiquna ilaiha la yu'akhiruna wa la yusirruna ala dhanbi bal hum ma'sumuna min dhalika wa man akhara dhalika zamanan qalilan kaffara Allahu dhalika bima yabtalihi bihi. Yanzu Ibn Taymiyya zai zo ya ƙara ya ce to mun yarda annabawa ma'asumai ne, amma ba wai ba sa zunubi ba ko ba sa kuskure ba. La la la, za su iya zunubi, amma ba za su yi ta yin zunubin ba ne. Wala Allah, kaga annabi zai iya yin ƙarya, amma in yayi ƙwaya ɗaya zai tuba ne, amma gobe menene ba zai yi kuma ya samu sati yana ƙarya ba.
Yayi istighfari.
Wannan ma'asumi ne, ba zai yi ba, amma dai ya fito da ƙarya ko da so ɗaya da zai iya yiwa ko ba zai yi wa ba zai yi wa malam.
Na manzon Allah Ibn Taymiyyah ya ce al-anbiya'u, annabawa, salawatullahi alaihim wa salamuhu. Maulana, wannan salawatullahi wa salamuhu
Kawai ka hudda shi, ka hudda shi, malam.
Wallahi wallahi, wannan yana cikin abin da ya sa muka bambanta da su, maulana. Wallahi sai kaga mutun ya gama zagin mutane ya ce mai radiyallahu anhu, Maulana.
Ya ce radiyallahu anhu.
Ya ce kanu la yu'akhiruna tauba, ba sa jinkirin tauba. Su daga falalar da Allah ya ma annabawa, suna saba ma Allah nan take menene?
Za su tuba.
Maulana, suke tuba, maulana. Amma suna saban ko ba sa yi?
Suna yi, na'am.
Ya ce bal suna gaggawa ne zuwa ga tuba, suna musabaka gurin su tuba gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce la yu'akhiruna, ba sa jinkirtawa, wala yusirruna ala dhanbi, ba sa dagewa akan sabo. Kaga wannan sabon babba ne, ƙarami ne, duk bai bambanta ba. Ya ce dai ba sa dagewa akan shi, amma suna yi, suna dan tabawa, malam. Allah karim. Ya ce bal hum ma'sumuna min zalik, su ma'asumai ne su dage su yi ta sabon Allah. Lokacin da aka ce ma annabi yana haka, sai aka ce ma manzan Allah ya ce ayi kaza, sai sahabi wane ya ce kar ayi, sai aya alqur'ani ta sauko ta ce abin da sahabi wane ya daidai ne. Maulana, zaka ce wala nan yana daga cikin gurin da an ba manzan Allah dama ya dan taba ba daidai ba, maulana. Wallahi sharrul baliya suka ce menene ma?
Ma yudhak.
Wannan abin dariya ne. An yi magana wai sunna sunna, kun ma san ma'abucin sunnar?
Tunda Ma'abucin sunnan ne,
Bare ku san sunna din. Shi kanshi ba ku san shi ba. Ba ku san shi ba, bare ku san sunna. Wa illa da ka san manzan Allah, lokacin da manzan Allah ya ce ku bani alƙalami da tawada in rubuta muku, wannan yana nufin sunnan manzan Allah ce. Wannan yana nufin wahayi ne daga Allah.
Wahayi ne
Sai wani ya ce kar a ba manzan Allah, sai ka ce wani wanda ya daidai ya daidai, ya saba ma Allah da sunnan alkhatam ya daidai. Malakun kaifa tahkumun, kun ko san wane ne manzan Allah din? Akwai buƙatar a san wane ne annabi din. Masu kallon mu, ku yi haƙuri. In ana maganan manzan Allah ba a maganar kowa. Bayan da za a yi manzan Allah ya ce ayi a ƙi, wai a zo ana kare wanda ya saba mu alkhatam. Matuƙar a ce wanda ya saba mu alkhatam bai daidai ba laifi ne, ya kamata mai cewa manzan Allah bai daidai ba a fara hukunta shi.
Na'am, shi ne ma na farkon da ya
Bai san wane ne alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Bai san manzan Allah ba. Wannan yasa duk abin da suka ga dama suke faɗi akan shi. Yau ana magana su ce ma ya zo a hadisi, ya zo sun ma maza.
Wato sun maido manzon Allah kamar daidai mutane ne, kowa da kowa.
La la la, wala haka suka sauke shi. Za mu tabbatar, Malam Mustapha, za mu tabbatar. Suka ce kawai ba sa dagewa ne. Ya ce wani lokacin zai iya yiwa, Ibn Taymiyya, annabawan su ki gaggawa. Ya ce zai iya yiwa. Ya ce wa man akhara zalika zamanan qalilan kafara Allahu zalika bima yabtalihi bi.
Duk da yana annabi.
Yana annabin, amma in ya ƙi gaggawa sai Allah ya jarabe shi da musiba. Wannan musibar sai Allah ya fi shi saboda musibar da ya jarabe shi. Kaga zai iya yiwa ya ƙi gaggawa. Wannan manzon Allah kenan. A ina Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana din? Ku haska mana sunan littafin. Majmu'ul Fatawa, marubucin littafin Taqiyuddin Abul Abbas Muhammad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, wafatin sa shekara ta 728, ta haƙiƙin Anwar Baz ne da Amir Jazar, bugun Darul Wafa ne, bugu na uku, shekara ta 1426, wanda ya daidai da 2005, juz'i na 10, shafi na 309. Malam Mustapha zai zo ya ce kalla, ba wai kawai muna faɗin haka ba, manzan Allah ya yi tayi yana tuba, malam. Shi yasa zaka ga manzon Allah hadisai an wani an wani an al sahihai ne wa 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 wallahi maulana, anan ya shiga ya bata alƙalami da biro da takarda. Masu buga littafin su suka cuci, suka kashe kuɗin al'ummar manzon Allah a banza, suka rubuta waɗannan zantukan nashi saboda ya tabbatar da cewa manzon Allah ya zo a hadisai ingantattu yana kusa.
Yana kuskure, na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka ayoyin Alƙur'ani ya karanta su babga iya bai ma fahimci ma'anarsu ba. Allah ya gafarta mishi ma ta kaddama ma ta akhara, maulana. Ko haska mana daga cikin abin da yake faɗi. Ya ce wa fi sunan an Ibn Umar annahu qala kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam fil majlis al wahid yaqulu rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwabul ghafur 100 marra. Wa fi sahihaini عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي هزلي وجدي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي. اللهم اغفر لي Ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir wa anta ala kulli shay'in qadir.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan duk kawai ya tabbatar haka ya ta koro ayoyi da hadisai, yana saboda ya tabbatar manzon Allah yana iya menene?
Yana kuskure.
Yana zunubi.
Na'am.
Ya ce daga ciki ya zo a sunan Allah maulana, wace irin sunan ne? Allah sun ma san wanda suka nakarta sunan tashi? Ba su san shi ba malam.
Sosai.
Amma sunan suka ce menene a sunan wannan? In mun kaddara ma'anar da Ibn Taymiyya ya bashi, yake cewa Ibn Umar ya ce manzon Allah ya kasance yana cewa Allah ya gafarta mishi, ya yi rahama gare shi, shine tawwabur rahimu so 100.
Na'am.
Wannan yana nuna manzon Allah yana sabo, shi yasa yake neman menene?
Na'am, gafara.
Gafara.
Na'am.
Ya ce wa fi sahihaini. Yanzu kaga an wuce sunan maulana. In kana magana a ce ma ya muka iya a sahihi ya zo maulana, a sahihi ai ba shi kadai ba ne. Abu nawa suka zo a sahihi kuka rufe ido akai, kuka hana a karanta? Mutum na karanta ku fitar da shi addinin musulunci. Idan sahihu sahihu ne, duk abin da yake ciki a fito a karanta mana.
Na'am.
Me yasa ake zaɓi sanka?
Kuma a yadda da shi.
A yadda da shi mana.
Na'am.
Me yasa ake zaɓi sanka? A fito a karanta mana abun nawa yake a sahihi ko ka kauda akai.
Na'am.
Abu nawa ne? Sai wannan saboda ya taɓa alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa
Ya ce wa fi sahihaini an Abi Musa, manzan Allah ya kasance yana cewa Allahumma ghafir li khati'ati, ka gafarta min kuskure na.
Na'am.
Kaga yana kuskure. Wa jahali, da jahilci.
To fa.
Wa israfi fi amri, yana wuce me, yana israfi a al'amarin shi maulana, yana wuce gona da iri. Da abin da Allah subhanahu wataala kai ka sani, ni ban san shi ba.
To fa.
Wallahi wannan manzan Allah abubuwan da yake menene suna da yawa malam. Ya ce Allah subhanahu wataala ka gafarta min barkwanci na da nake yi.
To fa.
Kaga har barkwanci yana yi wanda ya saba ma addini.
Wanda to
Wajidi, da kuma abin da lalle da gaske nake yi amma kuskure ne.
To fa.
Wa amdi, da ganganci na Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah, Allah.
Ai manzon Allah yana ganganci. Da duk wani abu da yake daga gare ni ne. Allah ka gafarta min abin da na gabatar da abin da na jinkirta da abin da na ɓoye da abin da na bayyana. Allah subhanahu wa ta'ala kafi ni sanin shi.
Na'am.
Wala Allah ya san cewa a nan malamai za su ce eh, ko da manzon Allah ya faɗi.
Na'am.
Musamman ma an ce ya zo a sahihu. Sahihu shi kuma alqur'ani ne maulana, da abin da yake ciki menene Allah subhanahu wataala ya alkawari zai kare shi. Bata bata zuwa ta gaban shi, bata bata zuwa ta bayan shi, bata zuwa ta daman shi, Saboda haka tunda a sahihu ne dole mu karɓe shi.
Ba ta zuwa ta hagun shi.
A ina ya faɗi wannan maganar kafin ya zo ya kammala bahasin shi?
Na'am.
Majmu'ul Fatawa, marubucin littafin Taqiyuddin Abul Abbas, wannan littafin da muka haska, juzu'i na 10, shafi na 312.
Na'am.
Wannan illa kawai ya san cewa malamai yanzu za su zo su ce lalle waɗannan hadisan tare da mun yarda wannan ga wanda ya yarda, wa illa mu dama muna da bahasi a kai, da gaske ne manzon Allah ya faɗi ko bai faɗi ba.
Na'am. Ko bai faɗi ba, na'am.
So yake cewa ya san cewa za a iya tawilin su a ce wannan ba yana nuna wai manzan Allah din yana kuskure ba ne. La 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 la, ta babin gode ma Allah ne ko kuma ta babin barin aula.
Koya ma. Na'am.
Yanzu ɗauki misali, me aula? Za a iya yiwuwa wani abu a gurina, kamar yadda malaman sairu da suluku suke cewa, abinda za a lissafa ma bawan Allah shi a matsayin sabo, in aka zo ga gurin mu mutane za ka ga menene karama ce da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Tunda shi yana da wani kusanci.
Yana da wani kusanci.
Kusanci wajen Allah.
Wani abu in ka kalli asalin shari'a ba laifi ba ne.
Na'am.
Amma in ka kalli muƙamin shi wanda yake a wannan gurin, za ka ce lalle irin wannan aikin bai kamata ya fito daga wani ba.
Na'am. Na'am.
Bari mu buga misali. Kaga yanzu mutum yana tafiya a hanya yana cin abinci, kaga za a ce bai dace da muruwa ba.
Gaskiya za a ce kai wani babu kamun kai gare.
Yawa, amma kaga ba za a ce haramun ba ne.
Sosai.
So amma mu kaddara annabi ya zo ya yi haka, sai a ce shi lalle ya yi sabo.
Gaskiya.
Annabi wannan ta wannan sai annabi ya ce Allah ya gafarta.
Tunda shi abin nan
So ya san za a iya yin waɗannan bayanan, sai yake cewa lala, duk mutumin da ya fassara waɗannan hadisan da ayoyin Alƙur'ani ba akan asasin wai sabo ya gangaro daga manzon Allah ba, ya sani aƙidar shi tana da matsala.
Tofa.
Ya sani ya shiga cikin mutanen da ake kira jahamiya, ya sani yana cikin baɗiniya, kullum ba a lissafa shi a cikin musulmai na Allah da annabi.
Matuƙar kana so ka zama musulmi, akwai buƙatar ka ce manzon Allah yana sabo. A ina ya faɗi? Ko haska muna ibarar shi. Gashi nan da rubutu, ya ce wa nususul kitabi was sunnati fi hadha al-babi kathiratun mutazahira. Wal atharu fi dhalika an as-sahaba wat tabi'ina wa ulama'il muslimin kathiratun. Lakin al-munazi'una yata'awwaluna hadhihi an-nusus min jinsi ta'wilat al-jahmiyya wal batiniyya, kama fa'ala dhalika man sannafa fi hadha al-bab. Yace nassoshi, kaga nassi ne. Albani ya ce bamu da wani nassi a Alkur'ani da sunna da ya ce manzon Allah fiyayyen halitta ne. Amma muna da nassi a Alkur'ani da sunna da ya ce manzon Allah yana menene?
Yana
sabo, maulana. Ya ce kuma suna da yawan gaske, kuma sahabbai da tabi'ai da malaman musulmi kansu sun faɗi manzon Allah yana kuskure, malam, yana sabo. Ya ce sai dai masu jayayya suna yin tawili ɗin waɗannan nassoshin irin tawilin mutanen Jahamiya da Baɗiniya, kuma duk mutumin da ya rubutu a wannan babin haka yake aikatawa. Kaga sahabu da tabi'una, saboda riko da salafus salihu. Me salafiya? Daga cikin ma'anar salafanci ka ce manzan Allah yana zunubi. Wannan shine kayi riko da menene?
Salaf.
Salafus salihu, maulana. In ka ce manzan Allah baya zunubi,
To ba mutum baya jerin salaf.
Ba kai ba salafi ba ne wala. Saboda menene? Sahaba sun yarda yana yi, Alqur'ani ya ce yana yi, manzan Allah ya ce yana yi, sahaba sun ce yana yi, tabi'ina sun ce yana yi, ulama sun ce yana. Wannan wani ƙarshen salafanci, malam. Wannan shi yasa zaka ga komai akan manzan Allah za a iya faɗi a zauna lafiya, saboda shi ne salafancin. Ne riko da salafus salihu. Amma suka zama muminai bayan Allah, sai dan Shi'a dan ya ce sahabi wane yayi kuskure, a ce ku fitar da shi addinin Musulunci, gidan shi kodi. Wani lokaci shi ma dan Shi'an ba cewa yake wa wannan sahabin yayi zunubi ba, malam.
Yana nakalto abin da sunnan ta faɗi ne.
Sun faɗi mana. Amma manzan Allah ya yi, an zauna lafiya.
Tofa.
Ba buƙata, saboda manzan Allah baya da wannan gata din. Me yasa suka damu da sahabi? Saboda matuƙar aka zo aka yi bahasin sahabban sun yi kuskure da tabi'an, masu kallon mu sai ya haƙuri, zai zama aƙidarsa ta ruguje.
Sosan gaske.
Saboda haka ba za su bari a yi magana ba. Amma shi manzan Allah, ko da musulunci zai samu matsala, mun yarda la mushkila, manzan Allah yana kuskure.
Saboda su saba ma aqidan wani ma.
Wallahi maulana, ai ba za su iya kare waɗannan manyan nasu da salafus salihu din nasu ba ne matuƙar ba su yarda manzan Allah yana kuskure ba. Matukar sun yarda manzan Allah ma'asumi ne, da wannan ma'anar da muka faɗi, wallahi tallahi ba za su iya kare magabata ba. Shi yasa akwai buƙatar su sauke mai wannan karama din. Wannan siyasa ce, Malam Mustapha. Kana fara faɗin manzan Allah ma'asumi ne, zai a ce ka zo da wai ka wuce gona da iri.
Na'am, ka kai manzan Allah matsayin da bai kai ba.
Saboda baka yarda manzan Allah yana kuskure ba, sahabi ya gyara mai, Allah ya ce sahabi ya daidai, manzan Allah ya kuskure ba. Lokacin da ka yarda manzan Allah yana kuskure, sahabi ya ci gyaran shi, Allah ya ce sahabi daidai yake, lokacin ka zama salihi, ka zama mumini. In dai wannan ne, ku sani har duniya ta tashi za mu mutu muna kafirci, kuma za mu tashi a kafirai. Inda sai mun yarda manzan Allah zai yi kuskure, sahabi ya ci gyaran shi, mu zo mu kare sahabi, wallahi ku tashi daga wannan mafarkin. Manzan Allah da muka yi imani da shi baya karɓar haka.
Sosan gaske.
Baya karɓar haka, ya wuce nan. Ba wai sahabi ba. Dukan annabawa su taru, ba wai annabawa ba, halitta ka kafta taro, min al-awwalina wal akhirina. Manzan Allah a lokacin da ya kabbara sallah a sallar subahin ya ce Allahu akbar. Dukan halitta ka kab su haɗu su faɗi Allahu akbar, ƙurar gurin da kabbara alkhatan ta bi, wallahi tasu ba za ta kai ba.
Sosai.
Wannan kuma muna da dalili da hujja. Ba wai su ci gyaran shi ba, kabbara in yayi ba za su iya irin ta ba. Da annabawansu da manzanninsu da waliyansu kakkaf ka haɗe su su yi kabbara ta alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta sha gaban tasu.
Ba su Sosan gaske.
Daga Allah sai Allah.
Sai manzonsa.
Daga Allah sai alkhatam. Wannan shine manzan Allah da muka yi imani da shi. Kuma za mu iya ɗaga murya a kan shi, kuma za mu faɗi kan mu a tsaye cewa manzan Allah mu ma'asumi ne a sake. Illa me dalilanku?
Na'am, sai a jira mu.
Me za ku yi da ayoyin Alƙur'anin da Ibn Taymiyya ya karanta, Babbaka iya salafawa suka yi takalidi da shi? Inna Allaha Ma'as-sabirin.
Ma'asabirin.
Akramakallah, muna godiya sosai. Gashi bahasi ya ɗauko daɗi, kuma lokaci ya abin nan ya datse mu a nan, ban san ba sai dai zama na gaba insha
Zama na gaba za mu ƙara tabbatar da cewa Ibn Taimiyyan ya faɗi manzan Allah yana kuskure.
Na'am, muna godiya sosai insha Allah. To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan dai shi wannan shiri ya ƙayatar, kuma nan ne lokacin da za mu je hutun takaitaccen lokaci yan mana, wanda idan muka dawo za mu buɗe layi domin mu ji taku gudunmuwa, sai a kasance tare da mu.
Ya Sidi Ali, ina ne kabarin da kai wa Batula? Kuka nake ko yaushe ina son ziyarci Batula.
Ya Sidi Ali, ina ne kabarin da kai wa Batula? Kuka nake ko yaushe ina son ziyarci Batula.
Kowanne manzo sai da jama'arsa sun kahare shi, sun so su kama shi da hannayensu sun halaka shi, sai wanda Allahu ya kare har da manzo nashi. Ba a sami dama ba sai aka farwa ‘'ya'yayen shi. Ranar da ya yi wa fati aka fara doke diyar shi.
Ya Sidi Ali, ina ne kabarin da kai wa Batula? Kuka nake ko yaushe ina son ziyarci Batula.
Yana yin wafati aka farwa ‘'yar uwar Alƙasim da dukan iyalinta har suka marasa yadda za su yi, ta sha bugu da bala'i.